Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV a yau safiyar Juma'a. Kuma muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai inda muka karanto muku labarai wanda muka tashi da su a safiyar yau, wanda kuma jaridunmu daban-daban suka wallafa. To barkanmu da dawowa, Umar.
Barka da Fatima.
To kamar yadda masu kallo dai suke gani, babban bako ya riga da ya iso, wanda kuma yanzu za mu shiga cikin sharhi gadan-gadan kenan.
Ƙwarai da gaske. To jama'a, kamar yadda kuke gani, bakon namu na yau ya riga ya zauna. Sannan za mu iya cewa bako ne a wannan gida a yau, amma dai ba bako ba ne ba kuma a farfajiyar wato harkokin yada labarai na Najeriya ma baki ɗaya, wato editan jaridar wato 21st Century Chronicle, wato Malam Nuruddin Abdallah. Edita, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka ka dai.
To madalla. Yawa. To wai an ce lokacin abu a yi shi, kusan duka labaran dai kamar yadda ka gani kusan sun mai da hankali ne galibi akan wato siyasa, musamman ma waɗannan jam'iyyu guda biyu na PDP da APC. Farko edita, kafin ma mu fara sharhin waɗannan bayan, me yake sa ku editocin jarida kuka fi mai da hankali galibi akan abin da suka shafi labaran siyasa maimakon waɗansu labarai da muke gani a ƙasashen waje da za a fifita waɗansu ƙananan labarai a madadin na siyasa?
To, na farko, kamar yadda ka sani shi ne yanzu dai muna cikin saura 'yan watanni ne fa a fidda yanzu jam'iyyun nan manya biyu da ka faɗi, saura 'yan kwanaki ko kwana 20 ba za a yi ba, za su yi zaɓe na fidda gwani da kenan, fidda gwani waɗanda zaɓen waɗanda takarar shugaban ƙasa, takarar gwamna, sanatoci da sauransu. To zamani ne na siyasa. Kai kana matsayin ka ne edita, ka za ka zaɓi labaran da kake da kasancewa jama'a za su so ne. Yanzu misali kana so in fito da jarida na ne, yanzu ina magana wani ɗumaman yanayi, wa zai karanta? Dole ka bi abin da wannan duniya dawo yanzu ne, meye next? To
saboda a ja hankalin masu sayan
wannan. To amma su can yanzu misali za ka ga, sai ga misali ka tashi jarida, misali jaridar ta magazine ko jaridar da Economist, sai ga sun je sun ɗauko ɗan ƙaramin halitta da kama san shi ba, an yi cover da shi, an yi ta magana da farfesa. Wannan in kai duk ba mai karanta wannan Ba mai, saboda yanayin ci gaban mu bai kai wannan labarin mutum.
a Najeriya.
Yanzu wannan harka ce ta siyasa, yanzu kuma ba ku da kowa da ƙauyuka da birane da karkara da ko ina, kowa siyasa siyasa, an riga an karkaɗa gangan siyasa.
Hatta maganar tsaro ma ta yi ƙasa.
A to yanzu misali ka ji ana maganar COVID ne?
Eh, gaskiya.
Ko da yake in ka duba wannan kuma duk a duniya ce da Russia da ƙasar Rasha ta mamaye ta Ukraine, ka ji ana maganar corona ne?
Babu.
Ai corona sai ta koma gefe yanzu, ba a magana corona. Duk kafofin yaɗa labaran Turai kowa Rasha, Rasha, Ukraine, Ukraine, Ukraine.
Sosai.
To mu haka abin yake nan, siyasa ce. Buni ya dawo, PDP za ta yi taron ta na wannan, sun daga taro, me yasa? Atiku ya sai fom, Tambuwal yana nan yana ta wannan, sai Rufa'i yanzu sun ja gefe.
Tunda sun yi juyin mulki, juyin mulkin bai yi ba, me nan gaba da sauransu.
Eh, to wannan juyin mulki ya tabbata kenan a baya din za a ce da aka yi wannan yunkuri, duk da wasu suna ta musanta cewa watakila dabara ce kawai da su Malam El-Rufa'i suka so su yi, amma watakila dai tun da an ce ba a samu nasara ba shikenan. Amma dai kana da tabbacin an yi shirya juyin mulki?
A juyin mulki ba gashi an yi ba. Kai da kanka ka ga gwamnan jihar Niger ya zo ya ce na farkon fara dai da in ka duba ba ga kame kame aka dinga yi. Mataimakin Buni ne ya ce shi a'a, sai El-Rufa'i ya tafi wannan Kaduna, ya tafi ya kafan ya wata yaɗa labarai, ya ta bambami, ya ta bambami. Idan za ka tuna, yake cewa Mala Buni zai dawo a matsayin gwamnan jihar Yobe, amma ba shugaban jam'iyyar APC ba.
Eh, haka.
Sannan kuma sun zo akwai dai koke-koke da ake ta da kuma wasu manya-manyan zunubai na siyasa da suke cewa ya aikata kasanta. Sannan kuma yanzu in ka tuna, bayan El-Rufa'i ya gama wannan, sai kuma ga gwamnan jihar Ondo Akeredolu, babban lauya ne, SAN ne, shi ne ce cewa ya kawai Buni yana shugabantar yahoo yahoo governors ne.
Haka ya ce. Haka ya ce.
To kaga duk abin ya zo ya wannan ake ta cewa sai Rufa'i da suka zo dan wannan tsakanin cikin yan kwanakin nan, Buni ya riga an yi kwamiti ɗin waɗanda za su yi wannan babban taro na jam'iyyar APC ta ƙasa, National Convention. Mutum mambobi ne mutum 1000. El-Rufa'i ya sa raro ya soke, ya mai da su mutane 107. Kai a ƙauye, mutum yana ƙauye, babban jigon APC ne, ga sunan shi ya fito yana ta muzurai, an zo an cire shi.
An cire shi, to akwai matsala.
Kwamiti yanzu misali kamar medical committee, akwai mambobi wajen 87, shi shugaban sama ba ma likita ba ne. Akwai wani mutum da ke ciki nake ce, to ranka daɗe kana sai ya dariya kawai, ce shi ma chairman na kwamiti din ba. To an yi ne, kasan harkar siyasa akwai abin da to ake cewa inclusion ake yi, ba exclusion ba ne. Idan yanzu misali na sa Hajiya, ko da ba ta zo inauguration din ba, amma tana cin yes an girmama ta, za ta ɗauka ta sa a Facebook ta yi underlining din wannan din, ita ma mamba ce ta National Convention 2020. Idan yanzu misali akwai da abin da Aisha Buhari ta yi kafin wancan zaɓen, idan ka tuna irin wannan abin, ta yi wani kwamiti mai mutane barkatai.
Haka ne.
Lokacin mutane da yawa wasu ma sun gaji jam'iyyar, sun shekara 4 ba Za su fita.
Sai ga sunayensu.
Ga sunayensu, sai suka nan da nan fita da dawo da su.
Ƙwarai, an yi haka.
Ba wani abu suka samu ba. To amma saboda inclusion, an nuna musu sense of belonging, duk sai aka yi wannan. Suka zo ko kuɗin mota ba ba su ba, kuma ta zauna kowane kwamiti ta ce za ta yi inaugurating din shi, na je a International Conference Center ne ko ta yi hoto da su. Wani zai ɗauki wannan hoto ya koma ƙauyen su, shi ma yanzu memba ne na National Presidential Committee sauransu.
Alfahari.
To haka ake siyasa, jawo jama'a ake a lallaɓe su, amma ba kora su ake ba.
To edita, ya ka kalli dattakun da za a ce Mai Mala Buni ya nuna, wanda bayan duka tsallaka waɗannan haɗurra da za a ce ya yi, a maimakon a gan shi da fushi ya zo yana ɗaukan waɗansu manyan matakai, sai aka ga kuma ya sassauto, ya ce a manta ma da bai san ma ya ji wata magana ta baya. Za a iya kiran wannan dattaku kamar yadda labarin ya mamaye kafafen yada labarai?
To ai dattako ya zama dole, ai ya fi sha da ƙyar ne.
To.
Ya sha da ƙyar ne. To amma kuma abin da zaka duba shine ta ai dan dama idan ka san shi Mai Mala Buni ba mutumi ne mai bambami ba ai.
Haka ne.
Mutum ne za a ga bai cika magana ba sai ya zama dole. Mutumi ne da ka ganki za ga alaman tawali'u da sauransu, ba mutumi ne mai kahariya da sauransu ba kamar wasu gwamnoni yan uwan shi ba. Yanzu misali abinda wasu gwamnoni suka shiga kafafen yada labarai suka yi, bai tsammanin Mala Buni zai iya yi a kansu ba, duk laifin da suka mishi yana da wannan abin. To sannan kuma daɗin daɗawa, kasan daga London ya dawo. To kuma da suka je can wajen shi Shugaban ƙasa, ba ma duk waɗannan magana an fi fito da su.
Shugaban ƙasa.
Kai Mala Buni, zargin da ake shi ne an ce kana so ka yi tazarce ne, ba ka so a yi wannan babban convention na ƙasa, kana so sai dab da za a yi zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa wannan, sai kana dab da wurin sai ka yi maza sai ka laɓe a matsayin mataimakin shugaban ƙasa.
Idan ka ci gaba To.
A
Har zargin ya kai ga
zargin da ake mishi kenan ai. To suka ce to yanzu dai a zargi na ɗaya sun ce wai kuma ya je ta bayan gida ya karɓo wata court order da ta hana jam'iyyar yin wannan convention din, kuma yau bai nuna wa kowa ba, sai sa ta a ƙarƙashi a cikin babbar rigarsa, yana so sai dab da zaɓen ya ce to kuma ga kotu ta Kuma dole ne, tunda muke mulki yanzu rule of law ne, bai kamata a gama mana ma kawan karan tsaye da sauransu.
Amma hana mu. kotu
Duk da wannan accusation din da wani gwamna ya ta faɗi a wannan, to duk waɗannan sai aka ce mishi, abinda Buhari ya ce mishi ne, okay, to yanzu abin fada za a yi shi ne ka tabbata wannan convention din da za a yi na 20 26 nan an yi shi a wuce lokaci. Duk da yanzu kaga akwai shari'o'i a kotuna To yanzu kaga dole ne ita jam'iyyar dole ne ta tashi tsaye a tabbata cewa an je an nemo oda da ta kawar da waɗannan odan don ta ba ita jam'iyyar daman yin convention.
sosai.
Matsala idan aka yi da court order, abin da ya faru a Zamfara yana iya faruwa a wannan ɗin.
Duk wanda aka zaɓa.
Duk wanda aka zaɓa ya zama ba zaɓaɓɓe ba. Yanzu da kaga abin da aka yi a Zamfara ai.
Zamfara, ƙwarai da gaske.
Saboda irin waɗannan abubuwan ne, idan ba a bi tsarin shi wannan kundin tsarin zaɓe, Electoral Act ba, ko kuma aka saba ma shi karan kanshi kundin tsarin mulki, ana iya samun matsala. Za ku yi ta yi, ku yi ta yi, sai kun zo can sai a rubto da kowa da kowa.
To, edita, in muka koma jam'iyyar PDP, ba zai ku zama riga malam masallaci ba wannan hamzari da tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya yi na yin maza ya je sai fom, tare da cewa shi wannan kwamiti ma yanzu ne ya fara aikin tantance ina zai ajiye inda ɗan takarar shugaban kasa ya kamata ya fito?
Ai Atiku ɗan siyasa ne. A bari ya huce shi ke kawo rabon wani. Kamar yadda ɗan uwan shi Asiwaju Bola Tinubu, ba wanda ya fito misali a jigajigan APC nan ya ce shi zai takarar shugaban kasa. Kawai da shugaban kasa ya yi taron yan manema labarai cewa shi aka ce waye, kana da wanda kake so ya zama, kana da wanda kake so ka kalifanta bayan ka? Sai ce a yana da shi, amma ba zai faɗi ba, idan ya faɗi ana iya kashe shi. Ba a awa 20 48 ba sai ga Tinubu a fada shugaban kasa. Yana fitowa kuma ya ce na zo. Suka ce a Asiwaju, me ka zo yi ne nan? Baka saba zuwa nan ba, kai ba bakon yau da gobe ba ne a nan. Ya ce eh, na zo na gaya ma shugaban kasa ne cewa zan tsaya takarar shugaban kasa.
Ka bari kara bari da ya
Shi to a bari ya wuce shi ke kuma tun daga lokacin ba ƙasar nan ba inda bai je ba. To kaga waɗannan su ɗan siyasa ne. To sannan kuma su tun da suna tsaya suna ta lissafin su, ana ta irabi ne, ana ta haɗin ard ne, a buga nan, a buga nan, a ja nan, a ja nan, ta fita ko bata fita ba, abin da suka yi kenan. Kuma ka tuna waɗannan, kaga da shi da Atiku, idan ba su sami daman takara, idan ba su samu daman zama shugabannin ƙasa, ɗaya daga cikin sai zama shugaban ƙasa a wannan zaɓe da za a yi ba, idan aka ƙara shekara 4 nan, shekaru da sauransu kamar za a ga sun ja. So kamar nan ne faɗan the end ɗinsu. So a shirye suke, suna da structure ɗinsu a ƙasa, sun tara kuɗaɗensu, duk hikimomi da ka sani na bayyane da na ɓoye. In addu'a ne, masu yi a coci suna yi a coci, masu yi a masallaci suna yi a masallaci, masu zuwa wurin bokaye ma suna zuwa suna yi. Duk an yi wannan, za a yi ta ta ƙari ne. Saboda aka su da su tsaya suna wani consultation, a'a. Shi yasa Atiku ana magana zo, a'a, kwai zo din daga baya. To shi da ake ticket ya sai form kuma an zuba miki.
To wato wannan consultation da aka ce Tambuwal na yi duka, shi Atiku wato
Ya riga wuce wurin ayi.
To ya kaga ka kalli wannan labari na kama shi wannan tsohon gwamna, a ce kwana guda ɗaya tak da
Ai ba amma yi tun da an yi hand over, ina ji wajen 12 na rana ne.
Eh, a shi kuma a kama shi.
A kama shi da dare wajen ƙarfe 8:30 zai tsallaka. To kasan shi ma kuskure.
To.
Yi mana, saboda ko da yake kasan an saba, idan ka tuna a jihar Abia a shekarar 2007, tsohon gwamna Orji Uzor Kalu, ai shi ya kawo dan uwan shi ne ma, kuma ya mishi SSG, kuma ya mishi chief of staff.
Eh, a jihar Abia.
Theodore Orji. 2007. Theodore Orji kafin a yi zaɓe ya ci zaɓe ma yana hannun EFCC ne a Lagos. A nan ya ci zaɓe. To Orji Kalu yana da matsala, ya za a yi rantsar da shi? Orji Kalu ya rantsar da shi ne ranar 28 Ga watan Mayu.
A maimakon 29.
Eh, kuma a cikin Government House. Saboda EFCC zamanin Ribadu duk ya sa yaran shi nan ana dako. Yana fitowa cirki za su yi, ba za ma su bari ya rantsuwan ba, ya ɗage karɓi rantsuwan ba, because ya riga ya karɓi rantsuwan ya zama gwamna, ba da za su yi da shi.
Akwai kariya.
Akwai kariya. Shi ko sai ya nemo belin shi, aka yi smuggling ɗin shi da daddare. 12 ranar 28, 12 na dare.
28.
Dama an kawo Chief Justice a Government House, aka rantsar da shi. Kuma EFCC ai ba za ku iya shiga Government House ba. To amma me ya faru da haka? Yanzu Orji Uzor Kalu yana har an ɗaure shi an yi.
Ɗaure shi.
Shi Theodore Orji shi ma an kama shi kwanaki, an kama ɗan shi sauransu. So duk abu ne kawai da ya zama ruwan dare. Kusan duk gwamnonin nan ba wanda za ka cire. Idan ka ɗauko shi ka sa shi a wannan ɗin EFCC, wallahi ba wanda zai tsira. Sai dai ba a bincika ba. Kuma shi in ka tuna ai kaga bara ita EFCC ya san dama na watch list ɗinsu, kuma sun faɗa, sun rubuta ma jami'an shigi da fici cewa Orji, gwamnan Anambra Willie Obiano, cewa muna binciken shi, saboda haka muna so in jami'an shigi da fici, immigration, su sa duk jami'an su
Sun ba da wannan sanarwa.
Ruwa, sama, ƙasa da sauransu, duk inda zai fita da Allah a tafke mana shi. To abin da ya faru jiya kenan. Kuma to ni ya bani mamaki, tsoron me yake ji? Idan ka tuna ya aka yi da Ayo Fayose, wani irin zage-zage ne da ayo da EFCC kafin ya wannan.
kawo kansa.
To amma me ya faru? Shi da aka gama har jesi yayi,
Ya zo da tabarma.
Aso da yayi.
Sosai.
Aso da ake cewa anko. Aka sa "Welcome to EFCC".
Haka Haka yayi.
Da shi ne jama'an shi. Ya ɗauko lauyoyi da kwana abinci shi kamar wani ɗan makaranta da lunch ɗin shi da tabarmar shi da filin shi, ya ce gani. To yanzu na case ɗin yake?
Ya mutu gaskiya.
Shi ma Obiano nan yana zuwa da ƙyar sati 2 hannunsu za a ba da belin shi, zai fara rashin lafiya, zai ce zai tafi Amurka, zai je kotu, za a ce kotu ya kamata a bar shi, ba babban mutum ne, yana buƙatar kulawa ta musamman, likitocin shi kuma na Amurka, a ba shi passport ɗin shi tafi Amurka. Ana iya case ɗin nan nan da shekara 10. Kuma idan misali ya zo ya sami ya sa yana da shiri da gwamnati, gwamnatin da ta zo ana iya ma yafe mishi, ana iya yafe mishi zunuban shi da ya aikata da baya da ma wanda zai aikata nan gaba. Kai ka san an haka ai. Akwai gwamnonin da an ma ɗaure su, kotu ta ɗaure su, case ɗin yana appeal court, suka zo wurin shugaban ƙasa aka yi striking ɗin deal. Kawai sai babban minista ya ce ai yanzu sun yi applying ɗin nolle prosequi ɗin nan, cewa ita gwamnatin tarayya ba mata da interest a wannan case ɗin. Kuma suna nan sun an wanke su, zama shafaffu.
Suna yawan
zama suna yawon su. So abin kenan. So lokacin ƙoƙarin da ya tsere ina, it was a very wrong time for him. To da fatan da ita matar shi da bayan dandan da aka yi wurin rantsar wannan ba ita aka kama ba.
To ba mu ga dai rahotannin da suka nuna an kama ta ba, amma wannan rashin dabara ko kuskuren da kace yayi yana da alaka da cewa da ya kamata ya ba da wato wakilci, shi kuma ya bar kasan kafin ranar rantsuwa, zai iya yin haka?
Eh, ko haka in kasan abin da suka riga, saboda EFCC ai su ma kasan sun san duk irin hanyoyin da su 'yan siyasar nake bi. So shi yasa tun bara suka ba da sanarwar nan cewa mutumin nan muna binciken shi, kuma da dukkan alamu yana gama wanda ba za mu iya mishi komai yanzu ba, tserewa zai. Saboda haka da Allah a boda, filayen jirgin sama, bodan mu ta ƙasa da ta ruwa, da Allah na gan shi a kama mana shi. To shi yasa it will be very difficult for him. Eh, wannan amma yawancin su ai haka suke ai, deputy ake turawa, wani ma SSG ne. Ba dole ba ne sai gwamna na wurin, kawai babban jojin jiha ne kawai zai ba su Qur'ani ko Bible a rantse, a ce ba za a saci kuɗin jama'a ba, ba za a yi kaza ba, kuma a zo ana satan kuɗin jama'a.
Gaskiya. To ga maganar hukumar zaɓe, har yanzu dai muna nan akan siyasa, shi yasa tunda mun same ka yau sai mu, tunda kuma ka ba da dalilan ku na rawaito labaran siyasa, sai muka ce to shikenan, sai abin nan zani ta tarar da mu je. Hukumar INEC tana ci gaba da wato samun mabambanta ra'ayoyi da umarce-umarce akan abin da fassara daban-daban akan korar wato gwamnan jihar Ebonyi da aka yi. Shi kaɗai ya fara canza sheƙa da ya haddasa wannan kotu ta yi wannan hukunci, ko kuwa dai za a iya cewa akwai jiƙaƙƙiya ne watakila tsakaninsa da?
A'a, Malam Umar, Idan yanzu misali sai mutum, misali wani ne, barin faɗi, maybe Zaidu ne, sai je saci kazar Baidu, sai ba a kama shi ba. Sai ɗan Tala sai ya lallaba gidan Sukande, sai ya je sace mata tukunyar miya misali, sai aka kama shi. Sai ya ce don me aka kama shi, tunda ai Zaidu ma ya je ya saci kazar Baidu kuma ba a kama shi ba? So abin kenan. Sannan kuma su abin da suke, abin da Justice mai shari'a Inyang Ekwo yi, abu ne da duk wani mai son demokradiyya a Najeriya zai zama yana alfahari da shi, saboda rainin wayan 'yan siyasa ya yawa. Yaya za a yi? A tsarinmu ne yanzu ba mu da abin da ake cewa independent candidates.
Eh, mai tsayawa a karan kansa.
Yawa, jam'iyyu ake zaɓa.
Haka ne.
Tun da shi yasa in kika ɗauki ballot, Malama Aisha, za ki ga PDP, AP, Fatima afwan, NNP, NNPP, wane ne, SAS, waye, duk sunayen jam'iyyun nan barkatai.
Fatima.
Ba za ki ga sunan Muhammadu Buhari ba, Goodluck Jonathan ba. Jam'iyya ake zaɓa. Kuma yanzu idan ka ɗauki Electoral Act, shi ne jam'iyya ke da haƙƙin ba da sunan ɗan takara.
Haka ne.
So idan yanzu misali a zaɓen da aka yi na 2019, idan da David Umahi ya yi takara ƙarƙashin jam'iyyar APC ne, kana ji da ya zama gwamna?
Eh, zai wahala, zai wahala, saboda jihar Inyamurai ko a ce Igbo akwai.
Jiha ce ta PDP, mutane PDP suka zaɓa. To wani irin cin amana ne bayan mutane sun zaɓe ka saboda wannan ga jam'iyyar da kake, sai kuma ka tashi dare ɗaya ka ɗauke su ka hijira da su zuwa ta jam'iyya? Ka ɗauki abin da ya faru a Zamfara. Idan da ba Matawalle ne ɗan takarar jam'iyyar PDP a zaɓen 2019 ba, da ya zama gwamna lokacin da aka rusa su jam'iyyar APC?
Ko da wasa.
Ya zama gwamna ne na ƙuri'u ne ya samu 100,000 da ɗan wani abu ne. Shi ɗan APC ya samu kusan 500,000. So kaga wani bambanci, wani bambanci sama da ƙasa ne. Ya zama gwamna ne kawai kawai yana ɗan takarar jam'iyyar PDP wanda ta zo na biyu. To yanzu kuma wani irin cin amana ne ya sake ɗauka ya sake koma wancan jam'iyyar? So abin da shi, idan ka karanta hukuncin da shi mai shari'a Justice a mai shari'a Ekwo, wannan shafi ina da wurin 64, ka karanta wannan din shi. Yes, abin da lauyoyi da su waɗannan ke cewa shine ai tsarin mulki ya fayyace hanyoyi huɗu kacal da gwamna ke iya barin kujerarsa. Tsigewa in aka bi tsarin mulki, sharuɗa. Mutuwa. Idan ya zo ya zama incapacitated misali.
Rashin lafiya.
Rashin lafiyar da ba ya iya komi, ko kuma ya murabus da kanshi.
To, hanyoyi huɗu.
Hanyoyi huɗu nan tsarin su argument ɗinsu kenan. Amma shi abin da mai shari'a yake cewa jam'iyya ita aka zaɓa ba mutum ba. Saboda bai ga dalilin da zai sa mutane sun zaɓi jam'iyya cikin dare ɗaya ka zo ka canza musu jam'iyya ba. To abin kenan. To kun ka duba kuma can ƙarshe ai ya ba da kaman options biyu ne ai. Yace INEC tana da abubuwa biyu da za ta yi: ko ta sake zaɓe, ko kuma ƙuri'un nan da ya ci a maida ma jam'iyyar, tun da yana jam'iyyar sa ne.
A to ai ya faɗi kuma ke.
Ka gane? To ka ga duk inda aka yi na biyu, yanzu a sake zaɓe a jihar Ebonyi, dan takarar APC ya tsaya mu ga yadda zai ci.
Zai yi wahala gaskiya, in dai ba jama'a al'umma za ka canza ba.
To abin kenan, abin da shi Justice ya faɗi kenan, mai shari'a Ekwo ya faɗi kenan, a aina ta sake zaɓe gona. Kuma yanzu ka san matsalar ne, dole cewa zai tafi nan, kaga an rusa shi, an rusa mataimaki, an rusa speaker, an rusa mataimakin speaker, yan majalisar jiha gaba ɗaya sai ba ma
Saboda jam'iyyar oh dama duk da su ya
duk da su, kamar Zamfara ne ai. Ba wanda ma zai yi acting.
To.
Kuma to yanzu misali shi kaga na Zamfara yanzu misali, ai Akwai shari'ar jihar Zamfara kusan iri ɗaya da ta Ebonyi ɗin a gaban mai shari'a Eko.
To amma ya aka yi wacce ta sha a kotun farko?
A'a mana, waye ya je kotu a Zamfara? PDP ne ko APC? APC suka je Zamfara. Su kuma PDP suka zo nan wurin Justice Eko suka ce suna neman kotu ta kori Matawalle, ta naɗa Mahadi Aliyu Gusau a matsayin gwamna, saboda jam'iyya aka zaɓa, saboda su ne 'yan takarar jam'iyyar nan. Shi yasa da aka rusa APC su suka inherit, suka gaji wannan galabar da aka samu. To yanzu gwamnan ya tafi, sai yanzu suna so gwamna kan sa a naɗa ni tun da ni ban sauka ba. To kuma da san mai shari'ar nan da ya yi na Umahi shi zai yi na
Ashe yadda sauran rina a kaba.
To INEC yanzu abin shi ne, to kai kuma na Ebonyi, saboda an sami matsala, constitutional matsala, saboda me? Ba an rusa mataimaki, an rusa gwamna, an rusa mataimaki, an rusa speaker. Da a ce yanzu misali an rusa gwamna, an rusa speaker ne, an rusa mataimakin gwamna to da sai speaker ya acting.
Mataimaki ne, speaker
Ai an yi a Zamfara, an yi a Sokoto, an yi a Zamfara ma, an yi a Adamawa, an yi a Taraba, an yi a wurare da yawa. To amma yanzu an rusa kowa da kowa ne. To shi yasa kaga yanzu ya je abin da ake cewa ya je ya yi filing din, ya shigar da kara for stay of execution da shi wannan shari'a, sai kada aiwatar da kudurin wannan kotu yanzu yanzu, maybe sai an je an sami wani bayani. Ita kuma INEC yanzu ai kaji sun ce za su zauna akan lamarin mako mai zuwa. Da akwai INEC tana da abin da ake ce makaman amicus curiae, wani mutane, wasu manya-manyan, wani kwamiti ne haka na manya-manyan Masana shari'a.
masana.
Za ga yawancin su senior advocate of Nigeria ne, wasu su kuma retired Supreme Court justices ne, wasu kuma farfesoshi ne akan harkar shari'a.
Su za su zauna.
Su za su zauna, su za su yi advice din INEC akan abin da ya kamata a ɗauka. Lokacin da Abubakar Audu ya rasu, duk da za a declare din shi a matsayin wanda yake zaɓen Jihar Kogi, ai abin da ya faru kenan.
jihar Kogi.
To ya ba a declaring din shi ba, saboda haka shin mataimakin shi yana da damar ya gaje shi? Da suka zauna suka ce a'a. Shi yasa aka ɗauko
Eh, okay, to.
Suka declare din shi inconclusive.
Yawa na.
Tunda akwai ya kusa gama amma akwai dan sauran abu. Kasanta aka declare din election inconclusive, ana ta duba su waɗannan amicus curiae din suka ce mata a abin da za a yi shine yanzu wane ne ya zo na biyu a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC bayan Abubakar Audu?
Maimakon a ce mataimakin
Mataimaki zali. Dalilin da ya sa wannan ya ɗauka a sama kenan.
Yahaya Bello.
Yahaya Bello. Shi yasa kuma duk abin da ke faruwa a kogin za a ga dama ba wai ya duk abin da ka same shi a sama.
Kuma ba za ka ɗauki shi da muhimmanci ba kenan.
Dalilin da ya sa ya zama gwamna kenan.
To wasu sun ce watakila Matawallen ma irin wannan halin ya samu kansa, shi yasa. To dai lokaci edita ya harare mu, bari mu ba mutane dama su kira mu ji abin da.
Kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance wanda yake zuwa muku a yau safiyar Juma'a a gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Yanzu kuma lokaci ne wanda ku da kuke gida za ku shigo cikin shirin kamar ana yi da ku, amma ku dakace mu, idan muka dawo za mu dora daga inda muka tsaya.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu, kuma muna fatan dai kuna biye da mu a yau safiyar Juma'a. Kun ji dai inda sharhin namu ya kasance, kuma kun ji inda muka karanto muku labarai wanda muka tashi da su a safiyar yau. Yanzu kuma lokaci ne wanda ku da kuke gida za ku shigo cikin shirin kamar ana yi da ku ana.
Barkanmu da dawowa.
Barka da dawowa, edita, barkanmu da dawowa. Ya wato jama'a, kamar dai yadda aka sani, za a kira a faɗi suna da inda ake kira, kuma a takaita wato gudumawar saboda a samu daman ɗauka wayoyin da yawa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yawa, barka da safiya.
Ina ma barka da safiya da kai da babban bako da Fatima duka.
To Amsawa, muna amsawa.
muna godiya.
Madalla.
Wato na ji bayanan da aka yi duka.
Yawa, sunanka?
Muhammad Danjuma ne.
Daga Bauchi?
Daga Niger dai.
Oh, sorry, Muhammad Danjuma daga Niger. Sorry, yi haƙuri. Na kasa riƙe sunan naka.
Gaskiya ne.
Eh, bismillah.
Wato na ji shirin da wata jarida ne ta yi na son dan yi tsokaci a kai game da dattawan arewa da suke bayanin cewa sun ba gwamnan Zamfara ko menene?
Haka.
Eh, sun gamsu suka ce da matakan da yake ɗauka na tsaro a jihar Zamfara.
Inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umar, wallahi kusan kullum daga Zamfara sai an kira ni a ce ga ayari nan daga dajin Ɗan Sadau sun fito, su za su zo Neja. Su zo kuma Allah ya ba mu sa'a, sojoji suna bakin gwargwado su halakar da su. Shekaran jiya na ba suka biyo ta wani kauye da ake ce maka kyau, suka dinga kuwa suna cewa ga suna za su zo Bangi su kona police station. Suka zo, Allah ya ba da sa'a, duka aka kashe su. Umar, da daddare saboda taurin rayuwa irin na mutanen nan suka ƙara dawowa. Suka ƙara dawowa kuma aka halakar da su. Yanzu haka muna da labarin an ce sun yi ayari daga dajin Ɗan Sadau sun yi nan da dajin Ɗan Sadau, suna nan, mutanen nan suna nan baje. A ce gwamnan Zamfara bai ɗaukan wasu mataki ba. Dattawan mu na arewa sun sani, suna ji ana faɗa, har kuma wai a ce wai suna jinjina mashi kan harkar tsaro. Wani irin abin kunya ne wannan saboda Allah da Annabi? Ana faɗi a jarida. Shin kuɗi aka ba jaridan koko gwamnan ne? Ni arewa ma ban yi dama da cewa wai dattawan arewa sun faɗi wannan magana.
To lalle. To muna
Don annabi a yi mana kira ga gwamnan Zamfara na ya ɗauki mataki wa mutanen nan daga Zamfara suke fitowa suna zuwa Katsina, suna zuwa Niger, suna zuwa Kaduna ba. Shi wanda bai ɗauki mataki ba, ni dan hayan Zamfara ne, yana da labarin abubuwan da ke faruwa Zamfara. Wallahi gwamnan Zamfara bai ɗauki mataki ba.
To Allah ya kyauta, amin, amin, amin. Muna godiya ƙwarai. To malam, muna godiya. To kaji edita korafin da yake yi cewa duk da dai ba mu yi sharhin wannan labari ba, amma an jima na tabbata idan edita ya samu sarari zai shafa kan wannan wato uzuri da ka kawo. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jinka, muna jinka.
Kuna magana da Jemagu Musa Jibo.
To Jemagu Musa Jibo.
Daga Bosso Elwazir.
Daga ina?
Bosso.
Daga Bosso. Oh, a jihar Niger. To okay, to madalla, ka dan rage karan akwatin talabijin ɗinka.
To abin da gudana. Kuna ji na?
Eh, muna jinka, muna jinka.
To madalla.
Eh.
Abin da gudana shine.
Eh.
Wanda shi edita yake magana akan maganar wannan APC na yin taron da aka yi da za su ɗin nan wannan karo.
Eh.
A gaskiya ni na yi murna ƙwarai da Boni dawo. Domin mu jihar Neja a yanzu da muna cikin babban matsaloli sosai.
To.
Mata ce mutumin gwamnan Neja yana cikin garin sa yanzu nan cikin Neja.
Eh.
Kaga na farko dai ba mu da babu aiki yanzu ana cikin sati 2 kenan. Malaman makarantar mu kusan tun da aka koma Disamba, Christmas, na primary school ba su koma aiki ba. Yara suna nan gida zaune. Babu wani abu ya ce. Na uku, yanzu ma sati da suke yaki ciki ana yajin aiki.
Haka ne.
Ga tashin hankali kullum a cikin jihar Niger.
Eh.
To ke da shi wanda za a ci mana yau gwamnan Niger ya koma Abuja yana maganin zaɓen APC, wanda mu muna ganin cewa wannan ba shi ne muhimmanci a gare mu ba. Mutumin Niger yana buƙatar yanzu a ce gwamnan Niger na cikin Mina, ko magana yanzu a magana a rediyo bai yi ba. Nan muna tafi da kan abin da ke da magana kanmu. To ni ina ƙwarai a ce Boni ya dawo ya ci a zaɓe saboda mutum gwamnan Niger ya dawo nan Niger ya muna aikin da ya kamata.
To masha Allah.
Na biyu kuma shine kan maganar Atiku da Tinubu, wannan Tinubu. Alhamdulillah. Ai Buhari ya yi magana ya ce
Shekarun da ya kamata a samu gashi. Baban gida ma ya magana ne. To me yasa irin su Atiku da Tinubu na so dole wannan tsakanin? Mu ina ganin ya kamata mutanen Najeriya su duba me ya cancanta ga mu 'yan Najeriya ya dace da mu. Yanzu muna da gina ban da babu wani cikin za ka magana shekarun sa. Ga an san dai rashin lafiya na tare kowa, ko ba gaskiya ba? Madalla. To saboda haka ya kamata a ce mutanen nan su huta, su ban matasa su taso su karɓi wannan mulkin nan. Da fatan da tashi lafiya. Ni ne Makun Musa Jibo daga Mina Bosu El Wazir.
To wanda na sani shugaban ƙungiyar Rayas, ko ba shi wani?
Shi ne wallahi.
To muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya. Eh, thank you.
Shi ne ƙwarai, shi ne.
To madalla, thank you. Yawa.
Eh, na gode ƙwarai da ƙwarai.
To assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To madalla, sai ka daga murya. Ka daga murya.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Yawa.
An tashi lafiya?
To alhamdulillah, lafiya kalau, muna jin ka ne.
Ya aiki?
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Suna na Muhammad Bello daga Zamfara.
A Malam Muhammad, kwana biyu.
Wallahi alhamdulillah, Malam Umar, ya aiki, ya
To mun gode Allah, ya karatu?
Wallahi alhamdulillah, Malam Umar.
To.
Ina ma edita barka da ƙoƙari kuma da barka da zuwa.
Barka ka dai.
Ta Malam Umar, ni zan yi magana ne a kudai zuwa biyu haka, ba ma da yawa ba sosai haka.
To bismillah, saboda yau an taɓo Zamfara ko?
Eh, ko ba taɓo Zamfara ba, ai magana Mai Mala, kuma ka san Mai Mala ai bai kamanta cikin APC, ko ka sani ko, Malam Umar?
O bai kamantawa?
Bai kamantawa wallahi, kai ka sani ai, ko kai da ba dan siyasa ba, kai da dan jarida kai.
To bismillah dai, bismillah, eh, bismillah, eh.
Bai kamantawa. Kamar yadda mai magana wanda ya gabaci ne magana akai, Malam Umar, ya magana cewa gwamna Bello Sani ya koma Naija ya je ya yi aiki da sauransu. Haka ai Mai Mala gwamna ne, sabin gwamna ne. Mai Mala ya kai da jagorancin jam'iyya fiye da shekara guda. Malam Umar, Mai Mala zaɓe shi ne don ɗaya ma al'ummar jihar Yobe aiki, sai ya aje ciyamancin jam'iyyar APC ya yi can. Idan kuma ya yi son rikon jam'iyyar APC, sai ya aje gwamna ne ya dawo bai nan bai nan bai nan. Amma ban ganin zai sa a zaɓi mutum wai gwamna ba kuma ya yadda yana iyawa. A'a, wai ya kyala talakawa can, bai san tashin su ba, bai san lahiya hanyar su ba, bai san rashin lahiyar su ba, bai san abin da kalama su, especially zuma irin wai Yobe da aka yaƙi wa'inda kawama da issue na Boko Haram. A abin Umar, Malam Umar, a ce wai gwamnan su ne wai bi.
To Malam Muhammad, a iya cewa ko ya yi watsi da mutanensa, bai taɓuka musu komai, za a iya cewa haka?
A to Malam Umar, ai abun ma kawai ya mai hakan ne, tunda Malam Umar kai ana zai gwamna wa kyau a ci mutanen ne, kana kwana cikin su, ka san abin da ka damun su, ka san matsalar su, kawo magidanci ne wanda iyali shi, ka auro mata cikin gida haka wata ka aje ta, to ya dace a ce ka san ya ɗiyanka na tashi sun je makaranta, ba su je ba, sun ci sun sha ba su ci ba. A'a, sai dai a kira ka a ce maka wai za a ba da kwangila ko za a wani abu haka. Ni ganin nake a wani snow proper kawai bai dace haka nan ba. Gwamna ne ya aje ciyamanci, a samu wanda bai riƙe da makamin komi, a ce zo riƙe mana jam'iyya, kai Mai Malaha kuma abin ga kai aikin ka. Amma irin haka ai akwai gurin da bai su wanda ka arawa da shi, to shi ka sa mashi hasara cikin abin ga har yana arawa da abin nan.
To Malam Muhammad, muna godiya ƙwarai da gaske.
Eh, muna kwata alheri, Malam Umar.
To amma madalla, madalla. Edita, kana dan riƙe abin da muna so mu dan daga kaɗan sai mu baka dama. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Sunana Hamda Alhaji Shinkafi.
Kaɗan kaɗan za ku da kaɗan daga inda kake tsaye, watakila ko za mu samu network ɗin sosai.
Hello? Sunana Hamda Alhaji Shinkafi.
To na'am, bismillah.
To ni zan yi magana ne ɗaya zuwa biyu.
To muna jin ka.
Na ji an taɓo matsalar jihar Zamfara wadda ta shafi mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun.
Haka ne.
Kan wanka da ya daga jam'iyyar PDP zuwa
Eh, sai ka ɗaga murya kaɗan kaɗan, ƙara ɗaga murya mu ji ka da kyau.
Kan ficewa da ya daga jam'iyyar ta PDP ya faɗa APC.
Eh, haka, an taɓa wannan magana ƙwarai da gaske.
Ba kuna ganin jam'iyyar ta PDP ta yi ƙara
Akan a kwato musu haƙƙin su, a an so musu kujerar su, tun da ba shi an ka ba ba jam'iyya an ka ba.
Haka ne.
To mu dai daga nan jihar Zamfara, tsakani da Allah, alhamdulillah, muna godiya ga Allah, kuma muna roƙon musu Allah ya ba su nasara a an su musu haƙƙin su, don saboda talakawa Zamfara akwai damuwa. Jarabawa ce Allah ya kawo ga jihar Zamfara ta wannan mulki.
Me kake fatan ya faru a kotu ɗin? Ba mu gane ba.
Muna fatan Ubangiji Allah ya ba ita jam'iyyar PDP nasara, su an shi kujerar nan ta gwamnatin na a miƙa musu su kai su yi lalurar nan, saboda dai su sun yarda da Allah ta ba da mulki.
To lalle lalle muna jinka.
Muna fatan Allah ya ba su nasara gaga wanda take gagaruma.
To wannan ra'ayinka ne. Ba za mu taya ka amsa wannan. Eh, na ce ba mu taya ka amsa wannan addu'a saboda ra'ayinka ne.
Ne na ga sai maganar Mai Mala, shi shugaban jam'iyyar APC, duk duniya ta san ba daidai ake ba tsakani da Allah.
To.
Ita kanta shi wannan kwamitin nashi na convention planning committee ba bisa doka yake ba tsakani da Allah, kuma yana abubuwa na son rai waɗanda kuma nan gaba kila tarwatsa APC ce za a yi ga Najeriya.
To.
Wanda kila da wahala ita APC ta kai da gabatar da 'yan takara ga hukumar zaɓe waɗanda za su iya cin zaɓe. An riga an tattara APC saboda son rai yaya.
To Allah ya kyauta, Allah ya kyauta.
To
Muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya. To madalla, ina jin ga wani kuma akan layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To kamar.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An tashi lafiya, ya aiki?
Alhamdulillah, lafiya kalau.
Kamar dai wanda ya sauka, ni ma dai ina.
Eh, kace?
Nace kamar wanda ya sauka, ni ma ina kira daga Zamfara, suna shi ne Bela dan Zamfara.
To daga Zamfara, barka da shigowa.
Eh, mazauni Kaduna.
Oh, to masha Allah, muna jinka.
Ai man gaisuwa, ai da mun abu tura masa an gaisuwa wajen wanda Borno ɗin. Kace kwastoma shi na da shi da Kaduna.
To madalla, yana amsa, yana amsa.
Yawa, ni ma zan yi magana guda ɗaya ne ko biyu.
Na'am.
Ina yi ma jam'iyyar PDP addu'a Allah ya ba ta nasara.
To.
Allah ya ba ta nasara ta kwaci kujeranta, domin sun yarda da hukuncin Allah, sun tsaya wurin su. Shi kuma da bai da Allah ke yi ba, ya koma APC, ya je APC ta ba shi mulki. Sai na biyu, muna addu'a Allah kawo sai din za a canza mai Mala, domin Mai Mala bai yi mana adalci ba mu ga yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara kwata kwata ba inda mana adalci. Kuma muna addu'a abin da ya mana Allah ya masa. Mun alheri.
Yau saura kwanaki 8 a shiga wannan babban zaɓe wanda zai kawo ƙarshen shugabancin Mai Mala Buni. Kana ganin kwanaki 8 sun yi yawa da za a jira wancan lokaci?
Wallahi sun yi yaran ka da ba ta ce yanzu kai ƙara miki kan kujera ba.
To madalla, to muna godiya da wannan ra'ayi da
Na gode, a kai masa honorable Nuruddin, a gaya masa kwastoma shi wanda sai siminti a shi.
To okay, to edita, kana kasuwanci ne ko ne ya kuskure suna? Eh, watakila ka yawa. To madalla, muna godiya. Watakila za mu dan amsa waɗannan yan tambayoyi kafin mu sake daga a cikin yan mintoci kaɗan.
To, na farko akwai wanda ya kira daga Bosso.
Eh, haka.
Ya maganin cewa shi ya ji daɗi da wannan ku da aka so a yi na a kori Mala a kawo Lolo da bai nasara ba, don Lolo ya koma. Kusan yawancin mutane haka ne, ko shi Mala din, idan ka dubi social media akwai mutane, ba na manta akwai wani abokina babban dan jarida ne, ya ce alhamdulillah, ya ce idan His Excellency ya dawo, Allah ya wuce Damaturu, ya je abin da aka zaɓe shi. So akwai wannan agitation a hannun mutane, kuma akwai gwamnonin da a gaskiya ba sa zama a jihohinsu, ko suna Abuja ko suna waje, tunda yanzu corona ta dan hana su yawan fita din. Akwai waɗanda kusan kowane sati sai sun je umara, akwai wanda kuma kusan a garin nan suke, Abuja nan suke. To kuma ga gaskiya ba haka wani lokacin campaign ba haka aka yi masa ba, amma yanzu ganin gwamnan ma ba a yi. An yi wani gwamna a nan, ba zan faɗi jihar ba, yanzu yana sanata ne shi. In fact kwana 3 yake, zai zo ranar 26, 7, 8.
A jihar kawai kwana 3 a wata?
Uku yake a wata. Zai je Kano ya sati 2, ya dawo Abuja ya sati 2, sai sake koma wannan. A nan ɗin ma akwai gidan shi da ke Abuja, yadda ka san fada. Da safe in aka yi wannan wajen 11 zai sa babbar riga ya fito, zai zauna a yi fadancin safe. In azahar ta zai hau zai koma.
To in bai son shugabancin nan ba sai ya ajiye.
To ai abin da yawanci suke da very toward da kenan. To sannan kuma kamar yadda wannan za a yi zaɓen nan dai kowa koma, ko da ke ba koma za su yi, sun saba haka. To abu na biyu kuma da suka yi wannan, ya yi magana Atiku da To abin da ya kamata 'yan Najeriya su gane cewa 'yan Najeriya ne, tsarin mulki ya ba su daman su yi takara.
Tinubu cewa su
Malama Fatima tana iya neman kujera kowace iri ne in dai ta cika ƙa'idoji. Malam Umar na nema. Amma ɗan Najeriya abin da ya rage musu ne su za su zaɓe ki ko ba za su zaɓe ki ba, za su zaɓe ki ko ba za su
Wato zaɓi dai yana hannun
Yana hannun
hannun jama'a. To sannan kuma ni ka san ana magana wai matasa, matasa, matasa. Shi wanda yake magana cewa Atiku da abin da ya faɗi, shekaru da kuma rashin lafiya na Buhari ya affecting ɗin tafiyar da gudanar da mulkin shi, wannan haka ne. To amma abin da nake so ya gane shine lokacin da Yar'adua ke mulki yanzu misali, ai Yar'adua ba tsoho ba ne, Umaru a Katsina yi ta wannan jigilan asibiti na rashin lafiya da sauransu, kowa na iya rashin lafiya. To amma bil hasali ni abin da ake cewa matasa, su waye matasan? Gwamnan shi da yake magana cewa ya ji daɗi da bai sami da kuɗin nan bai nasara ba ya dawo ya ai matashi ne.
Matashi ne sani.
Gwamnan Kogi matashi ne. But amma muna alfahari da su ko ba ma yi?
To kila
Shi ne ka je ka duba, ka duba ana alfahari, ba su taɓa ka komi ba. Ka bani da embarrassment to matasa.
To amma gwamnan Borno fa ai shi ma matashi ne.
Eh to gwamna, to yawwa, misali kaga no, to kaga wannan ga wannan, to amma ga dai guda biyu nan.
Eh, su ne kuma mafi karanta din ma gaba ɗaya. Eh, su ne mafi karanta gwamnoni ƙwarai.
To kaga ne kawai nothing to show for wannan. To kaga abin ba shekaru ba ne.
To,
Sannan kuma rikicin abin da yake magana cewa wai dattijan arewa, akwai dattijan arewa ne yanzu?
Babu.
A tambaya nake yi, akwai suwaye dattawa? Suwaye dattawa?
A wannan mun barka ne da
Malam Umar, idan Malam Umar ya gama wannan dushe a Abuja, an baka wata kujera, ka je ka daina zuwa Gombe, sai bayan shekara 4 za ka koma ka je ka musu zaƙin baki, suka bugo ka, suka ki zaɓen ka, sai ka dawo, sai ka zama dattijo, sai ka je ka shiga ACF. Lokacin da za ka sa gilashin ka, za ka ga cewa ana tafiyar da abubuwa ba daidai ba. Yawancin sa haka suke. Audu Ogbe shi ne shugaban dattawan arewa.
Ya taɓa riƙe.
Ya yi minista tun kafin haife ni.
A tun kafin a lokacin Shagari ne fa. Lokacin Shagari.
Ya zo ya minista shekara 40 baya, ya zo ya minista.
A gaskiya.
Haka ne gaskiya.
Me ma ɓangaren agriculture da wannan. To yanzu ne dan kaman dan kama yake in yi baki, yanzu ne abubuwa ba sa tafiya daidai. Sai da ya gama wannan yayin, sannan ya zo yanzu ya zama dattijan arewa, sai ya sa gilashi, sai ta gana abubuwa da ba suna tafiya ba daidai ba.
A lokacinsa bai gani ba kenan.
To edita, bari mu ƙara waɗansu kiraye-kiraye ko biyu ko uku sai mu rufe. Assalamu alaikum.
Zai kai ukun nan kuwa?
Ba zai kai ba ko? To bari mu ɗaga biyu. Assalamu alaikum.
To ta katse ma.
Wannan ta katse. To mun so mu ɗaga waya ɗaya ko biyu saboda mu karkare shirin baki ɗaya. To amma ga shi wato ba mu samu nasarar ɗaga. To ga wata, ga wani kira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina magana da Kaftan TV.
Eh, bismillah, nan ne. Nan ne, bismillah. Muna jinka.
Hello?
Eh, muna jinka, bismillah.
Ok, to dama shawara da ke son ba da shi a cikin wannan gudunmawa, ina son ba da wani shawara ko guda guda ɗaya ne.
To bismillah, muna jinka.
Eh to, ka yanzu gaskiya abu ne ke dami na magana ASUU nan ne.
Yajin aiki na ASUU.
Eh, magana yajin aiki na ASUU.
To.
Wai shi ne kan menene suke nema a gujen gwamnati ne? Gwamnati ya kamata a ce gwamnati ta musu abu da suke nema, a samu abu da makaranta. Don gaskiya a Najeriya harkan tsaro a harkan makaranta a Najeriya yana yin baya-baya a gaskiya.
Haka ne.
Yanzu kamar nan ne nan Kamaru, nan ga sunan Niger, kan abu nan jamhuriyar abu nan baya bayan mu nan, amma kuɗin da suke warewa a gefen tsaro sun fi mu, ya fi budget namu da muke warewa a gefen tsaro da gefen ilimi. To ya kamata ce wannan Najeriya ta ce ta yi ƙoƙari wannan gefen, a ce a bunƙasa gefen ilimi, don gaskiya bai kamata ce har ana ba da hutun har hutun kusan sati ba, dan gaskiya wannan
To haka ne, muna godiya sosai, muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya.
Guduma da ke son ba da shi ne a cikin wannan shirin.
To madalla, muna godiya. Fatima, ba zai yi mu sake ɗaga. To yana jinka, yana jinka. To madalla, ina ga za mu dakatar da daga wannan wayoyi haka nan, sai mu baka dama ka karkare. Ɗazu kana magana akan
Zaɓi. So to kaga idan mutum ya zo an zaɓe shi ko ya zo na ya gama shekarun shi, ya zo Abuja ya gina manyan katanga, misali ya zama incommunicado, sai mulkin ya zo ya ƙare, to sai koma, sai ya zo ya zama dattijan arewa. Lokacin da zai ɗauko gilashi zai ta gana abubuwa da ba daidai ba. Duka dube su, duk masu waɗanda ake hailing ɗinsu yanzu nan. Yanzu akwai wanda ake ganin shi shine kullum magana, kullum magana, kullum magana. Ya yi permanent secretary a manya-manyan hukumar ministries ko wajen guda takwas kafin Yar'Adua ya zo wannan ɗinsu. To tun daga lokacin sai ya zama dattijan arewa, sai sa gilashi irin na Fatima, sai ta hango abubuwan da ba su da ba daidai suke ba.
To amma edita, akwai Professor Ango Abdullahi wanda shine ma za a iya cewa shugaban ita wannan wato ƙungiya, bai taba minista ko wani abin nan ba?
Ya ministan noma.
O, ya minista?
Yes, I think ya minista. Former vice chancellor ne. To ni abin kuma da nake cewa shine, to amma su suka kama na wannan gwamnatin ai.
Amma daga baya suka yaƙe ta kuma za a iya cewa daga bisani.
To ka gani su suka kama inda muke kuma suka, to ka ga su duba shekarunsu da experience ɗinsu, ba a yi lissafin da kyau ba kenan. Ka fahimta abin da nake cewa? Basically shine gwamnati demokradiyya, mulki baya wanzuwa yadda ake so idan ba tare da cewa akwai wasu da za su
To edita, cikin sakan 30 bari mu ga ko
Ok, to exactly, ita gwamnati tana tafiya ne ta demokradiyya idan misali ana samun irin waɗannan kushe, constructive criticism, you understand? To amma ni kuma abin da ba na so, abin da nake da matsala da shi shine za a yi gwamnatin nan tare da kai, a kashe, a cinye, a gasa, wani ma a cire jini. To sai bayan da aka zo wurin rabo, misali aka baka ba baka duka ba, ba baka wannan ba, ko kuma aka zo aka kore ka, sai ka zo sai ka zama dattijo. That's what I don't wannan kuma yin majority su ba wani ce duka aka suke ba. Akwai mutane bayan Allah sun bauta ma kasa a yawancin mukaman da suka riƙe, kuma yanzu sun zo kuma suna ganin cewa abubuwa ba daidai ba, suna magana. Amma wasu a'a, sun rasa mulki ne da za a ɗauko su a dasa su yanzu da za ka ji tsit.
To madalla, muna godiya.
Fatima, na gode.
To wasu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance a cikin shirin na sharhin jaridu wanda ya zo muku a yau safiyar Juma'a kenan daga Kaftan TV Hausa. Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin ku da kuka bugo kuka ba da taku gudumawa, da kuma shi babban bakon namu ne, wato edita Malam a Nuruddin Abdallah, wato editan jaridar 21st Century Chronicle, wanda ya yi mana sharhi a yau. Abinda muke cewa dai shine mu tara a ranar Litinin kuma don sake kawo muku wani ɓangare na wato sabon shiri na wannan sharhin jaridu. Mu yi ni lafiya.
Ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.